Gaskiya yana da wahala in yadda da Kwankwaso a siyasa. Tun lokacin da ya ce idan ba za mu maka wayo ba, ba za ka mana wayo ba, na gane siyasan Kwankwaso yana da wahala 100% a ce ya shiga jam'iyyar ADC kuma yana so ya goyi bayan Atiku Abubakar ne. Shi ma yana da manufa. Ni a tunanina ma ina gani kamar Tinubu ne ya turo shi jam'iyyarmu saboda ya zo ya destabilize. Ka shigo sabon jam'iyya, ka san cewa akwai shugabanni da su ne founding fathers, wanda su ne suka kafa wannan jam'iyya, irin su Malam Nasiru El Rufai, irin su Atiku Abubakar, irin su Peter Obi, Aregbesola, David Mark, Amaechi, su ne suka kafa jam'iyyar nan. Kuma Amaechi shi ma yana son shugaban ƙasa, Atiku Abubakar yana son shugaban ƙasa, Peter Obi yana son shugaban ƙasa, amma ka zo ka ce kana so ka shiga haɗaka, amma in baka samu number one ba, baka samu president ba, a baka takarar president ba, to a baka number two. Kuma wannan kana nuna musu cewa wannan shine condition naka na shiga jam'iyya. Shin kai kana so ka shigo jam'iyya ne saboda manufanka da son kanka, ko kuma kana so ka shiga jam'iyya ne ka goyi bayan jam'iyya a yi nasara, kai ma wani lokaci a goyi bayan ka? Dole sai ka goyi bayan wani, shi ma a goyi bayan ka. Misali, Bola Tinubu ya goyi bayan Buhari, ya yi shekara 8. Shi ma Buhari ya goyi bayansa, ya zama president. Haka ake yi a siyasa. In ka goyi bayan Atiku Abubakar, Atiku Abubakar lokacin da ka tashi nema shi ma zai goyi bayan ka. Ba wai ka buɗe manufanka ka ce kai ma kana son abin da yake so ba. Ba laifi ba ne ba in ka ce kana son president, ba laifi ba ne. Amma ga abin da Atiku Abubakar ya faɗi jiya. Atiku Abubakar ya ce ba zai yi step down wa kowa ba. Duk wanda yake son neman takara a jam'iyyar ADC ya zo a kara. In shi namiji ne, wanda ya yi nasara zai goyi bayan shi. Wannan gaskiya ne. In kai namiji ne, ka zo a buga da kai primary election. Idan ka yi nasara ka kada Atiku Abubakar, shine ba wani consensus a ce an tsaida wani, ko Obasanjo ya ce yana da wayansu wanda zai tsaida su, ba jam'iyyar shi ba ne. Su Atiku ne da El-Rufai, su Amaechi, su suka sha wahalan kafa jam'iyyar nan. So har kawai wani ba zai zo da manufan shi ba. Mu mun san cewa akwai manufa, mu mun sani. So wani ba zai zo da manufa ya zo ya ce zai hijacking jam'iyyar da aka sha wahala aka kafa ta ba. In fact, lokacin da Bola Tinubu yake shirin ƙoƙarin murƙushe duk wani jam'iyya a Najeriya, ya murƙushe jam'iyyar ADC, ya yi dismantle nashi, ya murƙushe jam'iyyar Labour Party, ya NNPP ma ya scattering ɗinta, ya destabilize ɗinta, ya lalata ta. Yanzu jam'iyyar da ya rage shine jam'iyyar ADC. Shi ma ya yi ya yi abu ya gagara. So a zahiranci maganan gaskiya, yanzu duk wanda yake so ya takara a jam'iyyar ADC ya zo ya siya form, a je ya zo a yi primary election da shi, you understand? Ya siya form na neman shugaban ƙasa, a zo a yi primary election, you understand? Bayan an yi convention, kawai duk wanda yake so ya faɗi manufansa ya zo a yi primary election. Atiku Abubakar ya ce kowa kar ya step down wa kowa, a nema a gane namiji wanda ya yi nasara shi kenan. Wallahi kowa ya sani, wallahi kowa ya sani Atiku Abubakar, Obi su ne 'yan takarar da suke da ƙarfi da za su yi nasara. Wallahi Kwankwaso stroke Obi ba su da ƙarfi. Obi stroke Kwankwaso wallahi ticket ne da bai da ƙarfi. Don bari in gaya maka wani abu. Idan misali Kwankwaso ya zama mataimakin Obi, 'yan arewacin Najeriya ba su mafi yawa, sai dai 'yan Kano, amma mafi yawan 'yan arewacin Najeriya sun yadda Tinubu ya zarce da su zaɓi wannan jam'iyya. Idan kuma aka yi Kwankwaso da Obi, bai kai Atiku da Obi ƙarfi ba, saboda akwai bambancin siyasan Atiku da kuma Kwankwaso. Kwankwaso siyasan shi is limited to Kano ne. Don mun gani a 2023, ƙuri'an da ya samu miliyan 1.400 is limited to Kano ne kaɗai. Atiku Abubakar kuma siyasansa, wayansu suka ce suna da cewa ai PDP ne take ta rufa mishi asiri, in ya fito da jam'iyya ba inda za ta yi nasara. Gashi nan yanzu Atiku Abubakar ya ci Gombe, ya ci Bauchi, ya ci Yobe, ya ci Adamawa, ya ci Taraba, ya ci Katsina, ya ci Kano, you understand? Ya ci Sokoto, you understand? Ya ci Akwa Ibom, ya ci Bayelsa, ya ci state da yawa. Atiku Abubakar ya samu, ya ci Osun State. So ya nuna cewa Atiku Abubakar is a pan Nigeria kuma nationalist ne wanda shi is loved by everybody.
Kowane yare, kowane mutum yana son shi. Ba a kallon Atiku Abubakar mutum ne mai ƙabilanci ko mai nuna bambanci. A'a, shi baya nuna bambanci addini ko kuma baya nuna bambanci ɓangaranci ko ƙabilanci, kowa nasa ne. Shi yasa ake son Atiku. So Atiku ne ya fi dacewa ya zama ɗan takarar jam'iyyar ADC, sannan kuma a tsaida Obi a matsayin mataimaki. Saboda Atiku ya yi mun gani, ya samu miliyan 6.9 miliyan, Obi ya samu miliyan 6.1 miliyan. Wannan in ka duba ka gani ƙuri'a ne mai kyau. You understand? So wanda ya samu highest ƙuri'a shine ya kamata ya jagoranta. Ku duba zaɓen da aka yi na 2019, inda jam'iyyar PDP, Atiku, Obi suka yi producing ɗin 14 million 500 suka yi producing. So sun yi mun gani kuma mun ga nasara. Bola Tinubu bai da wannan qualities da zai samu ƙuri'an da Buhari ya samu. So alamu ya nuna cewa dai wannan lokacin Atiku Abubakar ne, insha Allahu ya zama president na Najeriya. Allah ya taimaki jam'iyyar ADC, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Amin summa amin.